Ƙasar Qatar ta barbaɗa miliyoyin daloli a gasar da ko kwana 100 ba za a yi ba ya zama tarihi, kuma ko a jikinta, 'yar ƙwallo ɗayan ma da ta saka a raga sa'a ce ta bugata. Da za a baiwa Najeriya ɗaruruwan miliyoyin dalolin da Qatar ta kashe don wasan kofin duniya a ƙasarta, ya isa ƙasar shugaba Buhari da shugaba mai kamawa yin kasafin kuɗin tiriliyan 16-16 na shekaru 10 babu cin bashi. Ya kamata Najeriya ta roƙi Qatar taimakon yayyafin shugabanci na gari. Komi na iya kawo kuɗi idan siginal a ƙasa na da ƙarfi, amma da sabis ya ɗauke a kwakwalen wasu shugabanni, komi fasaha kamar irin na wannan bawan Allahn sai ya zama abin sharewa da tsintsiya, amma ba na APC ba. Mutumin da ko danna ƙasansa ya kamata a bashi kulawa, Adamu Husaini, tsohon ma'aikacin zane-zane a ma'aikatar ayyuka ta Kaduna. Kafin sharan ma'aikata ta share shi a 2017, wannan kaɗan daga cikin baiwarsa kenan, zanawa da haɗa model na gidaje da wurare. Bawan Allahn da ya kamata mu gani a ofis ko shago idan ya bar aiki, gashi a kan titi cikin 'yan alaba kuma samu. Haka kuma yana ɗan haɗawa da wannan sana'a, ba jari kuma dole a nemi kai wa iyali, don haka dole yake fitowa ko Allah ya tarfa wa garin nema nono mai garɗi daga gare ku. A haka na gan shi kuma na yi nawa aikin, saura ko masu sabbin takardun naira da dalolin Amurka. Kai ko ma tsaffin kuɗin ne ku taimaki Malam Adamu da su. Duk wasu sharuɗan taimako Malam Adamu ya cika, banda kuma baiwar da Allah ya bashi. Ga 'yan Kaduna masu sha'awan ganin sa, Malam Adamu Husaini na zaune a farkon titin Kano Road, ko kuma 'yan wata duniyar ku an tiyo ku ta hannun Hausa Guy cikin wannan asusu. Kada ku ga ina ciye-ciye ku ce kuɗin jama'a ne, ladar noma ne daga gonan sarkin noman Najeriya. Naku kuɗin zan yi bayani kamar kasafin kuɗi a majalisa. Allah da ya ƙara arziki. Bisalam.